Ashe ba kwanan aure ne yake kawo aihuwa ba, kun fa yakun ne Allah yake kawo. Allah yana tambayar mu, yana ji a fara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu khaliqun. Yanzu Allah yana tambayar ku, Allah yana tambayar mu. Ya Allah zan tambaye ku ya Allah, wai ma tumnuna mani da kuke zubawa a cikin matan ku in kuna kwana, ku ne kuke dawowa ku halicci jinjirin a cikin matar, ko wanda yake yi da kun fa yakun ne ya halicci jinjirin? Allah kenan. Saboda haka imani kenan, tauhidi kenan. Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ko za a kamantar da shi zai aihu ko za a haife shi, bai da wani kini wani mai kama da shi, kamar yadda sarakuna suna da kini, ministoci suna da kini, wannan ministan abu kaza ne, zuwa cikin gwamnati ɗaya suke, wannan sarkin gari kaza ne, zuwa cikin gwamnati suke, wannan sarkin abu kaza ne. Wato sarakuna, in an ce sarakuna to su ne kinin sarakuna ƴan uwansu, in kan ce minista, ministoci su ne kinin ministoci ƴan uwansu. To Allah ba da ko irin wannan, ko daga nan ɗin na ambata ce wannan ƙaramin Allah ne na gari kaza, babu Allah sai Allah shi kadai subhanahu wa ta'ala. To shine tauhidi wanda kuka faɗan nan ko kika faɗan nan. Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah bai aihu ba, ba haife shi ba, ba yi da wani kini wani mai kama da shi. Sannan ya fara yin halittar kakanmu Adam, ya haɗa ƙasa ya kwaɓa, ya mai da shi kamar taɓo, sai ya gina shi, sai ya ce masa ya zama mutum, sai ya zama mutum. Da shi wannan mutum shi ne ya haife mu. Kuma da zamani ya zamani aka so aikan annabawa, aka aiki annabi Nuhu da kafirai suka kafirce masa, Allah ya musu wa'azi ba su yadda, sai ya halakar da su da ruwan tufana. Duk gaba ɗaya wanda suke duniya duk suka halaka gaba ɗaya, sai wanda ya shiga jirgin annabi Nuhu, su muminai kenan. Muminai da suka shiga jirgin annabi Nuhu su kuma da aka sauka, sauran duka ba su aihu ba, sai annabi Nuhu ne kaɗai ya aihu. Yanzu mu nan jikokin annabi Nuhu ne bayan Adam. Kun san Allah yana son mu. Kakanmu na farko ba wani ƙato ne ko wani irin mutum ba ko wani banza-banza ne ba, kakanmu na farko annabin Allah ne, Adam. Da ya zo canja mana kaka na biyu ya zama kamar Adam ɗin suna ba wani abu sai ba wani uba sai shi shi kadai. Ya ɗauko mana ɗaya daga cikin ulul azmi na rusul, annabi Nuhu, shi ne kakanmu. Akwai wata daga cikin iyalai suna sukan tauyi da iyar waɗansu mutane ne ko Yarabawa ko yar menene yar menene. Ce duk wanda ya magana ce kakan ki annabi Nuhu ne. Duk wanda ya magana ce ko ki yar Yarabawa ne ko yar Inyamurai ne ko yar menene, ce kakanki annabi Nuhu ne, kakanki annabi ne. Ba ki san kakannin da ke tsakanin uban da ya haife ki da uwan da ya haife ki da annabi Nuhu ba, amma kakanki wanda kika sani ne annabi Nuhu ne. Da dukan wani ya jikokin annabawa ne. Ba mamaki kaga jikan annabi ya zama wani abu daban ba musulmi ba. Yadda aka buga mana aya da Yahudawa, yanzu ba wani kafirin da ba kafirai kamar Yahudawa. Yanzu kuma ba kafirai da suke da kuɗi kamar Yahudawa da wani Allah ya hore musu tare da kafircin yana nan, ba a cire ba, ba a kawo imani ba. Amma su jikokin annabawa ne, za ka ji Allah ce ya bani Isra'ila. Idan ba Allah ce ya bani Isra'ila, Yahudu da Nasara kadai ya kira. Kai ba ka shigowa sai an ce ya ayyuhan nasu. Sunan ka ba shigowa sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu. In ko ka babban rabo ka zama musulmi, sai lokacin da ce ya ayyuhan ladina amanu sai ka shigo. To alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah da Allah ya ba mu farkon kakanmu annabi ne na Allah, annabi Adam. Kakanmu na biyu farkon sunansa annabi Nuhu. To daga baya Allah ya ta rarraba mutane, ya yi nasu na khalaqnakum min zakarin wa unsa Wajalnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Daga ba aka yi ta dangi daban-daban, dangi daban-daban, kabilu daban-daban. Wanda ya fi ku daraja a wurin Allah, wanda ya fi ku tsoron Allah, shi ya fi ku daraja a wurin Allah. Tilka aljannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiyan ko arabiyan taqiyan. Saboda kar a ce addinin musulunci ko addinin Hausa Fulani ne, a'a, ba ma na Larabawa ba ne, addinin Allah ne. Wanda ya fi kowa tsoron Allah shi ya fi kowa kusa da Allah. Allah taimake mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah kuwa ba yadda kake ji tsoron bindiga ko talauci ko bajiji ko takobi haka yi, a'a. Jin tsoron Allah, abubuwan da Allah ya lissafa ce baya so ka yi su, to ka ji tsoron Allah kar ka yi su. Abubuwan da Allah ya faɗa yake ka yi su, to dole to sai ka yi su saboda tsoron Allah. Wannan shi ne tsoron Allah. Abin da Allah ce ka yi, ka yi. Abin da Allah ce ka bari, ka bari. Wannan guda biyu su ne tsoron Allah. Allah taimake mu ya ba mu tsoron Allah. Na? Na? Oho, sunanta ko? Menene sunanta na da ba a sake mata suna na musulunci?
Antonia, sunanta da Antonia. Antonia.
Antonia, tana son wani suna na musulunci?
Khadija. Khadija yake so.
An ba ki Khadija.
Allahu Akbar.
Wanda kowa musulunta. Kin ji sunan Khadija.
Alhamdulillah.
Yanzu za ki je masauki, ki wanka, wankan da za ki yi nan na yanzu, to akwai wani jini da yake zuwa wa mata kowane wata yawanci, ana kiransa jinin haila. Idan jini ya zo miki, to sai ki ajiye sallah, ba za ki yi ba sai ya ɗauke. Idan ya ɗauke, nan ne za ki wanka irin wanka na yau ɗin nan, ki koma sallah, ki koma wajen mijinki. Sai mai sauran gaya mata ba. Kuma akwai ayyuka na musulunci wanda yake wajibi a kan mu musulmi da mu da ke. Shi ne sallah biyar kullum, ana yin ta kamun rana ta fito da awa guda har zuwa fitowar rana. Akwai ta biyu, ana yin ta bayan sallah ta wuce, rana ta wuce tsakiya ta koma kusan yamma. Akwai sallah ta uku a lokacin da mutum ya tsaya, ya tashi ya tsaya daidai ya dubi yamma. Idan idonsa ya rana ta faɗa cikin idon ba, to sallah ta uku ta zo, ita ce la'asar, daidai da tsawon ta kenan. Akwai sallah ta uku da faɗuwar rana sai a yi ta, ita ce sallar magariba. Bayan rana ta faɗi. Sannan kuma akwai ta biyar, ita ce bayan faɗuwar rana da awa guda ta shiga kenan har zuwa fitowar rana gobe. Ana kiranta sallar asubahi. Sallah biyar kenan, ga sallar safe, ga sallar azahar, ga sallar la'asar, ga sallar magariba, ga sallar isha'i. Wannan salloli kenan wanda Allah ya wajabta mana, za mu riƙa yin su kullum a matsayin mu na bayinsa. In Allah ya baki dukiya kuma za ki da zakka, za a gaya miki yadda fasin ɗin yake. In Allah ya kawo wata, watan azumi shine watan Ramadana, shine watan samun Alƙur'ani. Allah ya kawo mana wannan watan ne, ya kawo mana Alƙur'ani a ciki saboda girman Alƙur'ani. Ya aiko manya-manyan bayinsa guda biyu. Ɗaya bawan Allah ɗin baya cin abinci, baya shan ruwa, baya aure. Sai ya karɓo Alƙur'anin daga Allah, sai ya miƙa wa ɗaya bawan shugaban bayinsa gaba ɗaya, Annabi Muhammadu. Yana cin abinci kamar mutane, yana shan ruwa kamar mutane, yana haihuwa kamar mutane, yana aure kamar mutane, amma shi ba mutum ba ne, ya zama mala'ikan ibada sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama su ne Allah ya aiko Jibrilu mala'ika ya kawo Ƙur'ani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To da yake muna yin azumin nan don murnar samun Alƙur'ani ne, to da rana Sai mu yi kama da Jibrilu wanda ba ya cin abinci, ba ya aure, ba ya shan ruwa. Da dare sai mu yi kama da Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda aka kawo Qur'ani, yana cin abinci, yana shan ruwa, yana aure. Sannan bayan nan haji. Haji kuma an shekara lafiya, ya kamata a taru a garin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, a samu wani filin da Annabi ya fara tsayawa, a tsaya a ga juna, a ga yawan juna, sannan a gode wa Allah an shekara lafiya ga bayin Allah musulmi. Ana kiransa Arfa. Wannan bakin dukkan su bakin Allah ne. Gobe sai a yanka musu dabba, kowa ke da iko ya yanka musu dabba don zuwan bakin Allah alhazai. Shi ne sallan babbar sallah kenan. To, banda waɗannan salloli a musulunci, sai sallan murnar zuwan Annabi da kansa. Murnar zuwan Annabi da kansa, zuwan murnar Ƙur'ani ma ya zo, an samu mun yi murna, mun yi azumi har na wata guda don murnar an samu Alƙur'ani. Ba don rahamar Allah ba, ai zuwan Annabi da sai a yi mana waɗansu watanni wanda za mu yi azumi don murna. Amma a'a, sai ya cusa mana soyayyar Annabi a cikin rukunonin musulunci. Ɗazu na ce tauhidi, sallah, azumi, zakka, haji. To wannan shi ainihin haji ɗin nan ma'anansa ka je garin da Annabi ya fara sauka a duniya, garin da ya yi rayuwarsa ta duniya a shekara 63. Shi ne ma'anan haji. To kaga an sa maka maulidi kenan a cikin rukunonin musulunci. Dole ne in kana da lafiya, kana da iko, dole ka je haji. Don ka gano wani gari aka haifi Annabi nan da ake faɗa nan. A ina ya rayu? Tsakanin Makka da Madina, a nan ya rayu sallallahu alaihi wasallam. Dole ka je ka gano wurin. To, sai muka samu sallar maulidi ta zama ita ce ta uku ga dukkan musulmi. Mu ko masu yin ɗariƙar Tijjaniya, sai muka samu ana murnar samun Alƙur'ani, ana murnar samun Annabi, bari a yi murnar samun Shehu Tijjani. Kuma ya kawo mana ɗariƙa wanda za ta gwada mana hanyar Allah. To shi ne wannan taron da muke na yau, shi kuma murna ne na zuwan Shehu Ibrahim.
Yes.
Idan wani ya kawo maka gyaɗa, ya baka gyaɗa, ya ce, "Me ake yi da wannan?" Ya ka ci ake, ya ake ci? Ya ka kawo maka wani wanda zai ɓare maka ya nuna maka yadda ake ci. Ai shi ma ya yi aiki ko? Sai an kawo maka gyaɗa, ba ku ji ne ba? An kawo maka gyaɗa, sai ya tattata wannan wani abu ne mai ake yi da shi, aka ce cin sa ake yi. Sai aka turo wani ya zo ya ɓare maka gyaɗa, ya yada ɓawon, ya murmuza ƙwayoyin, ya ce, "Kaga wannan ci ake yi." Haka ma wanda ya kawo gyaɗan ai ya yi aiki, to wanda ya ɓare maka ma ai ya yi aiki. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya zo ya kawo mana gyaɗa wanda Annabi ya zo mana da ita daga Allah. To, Shehu Ibrahim ya zo ya ɓare mana ita, ya murza mana ita, shi ma akwai abin da ya yi. Saboda haka mun yi maulidin samun Alƙur'ani, mun yi maulidin samun Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu yi maulidin samun Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya zo ya ɓare mana harkokin addini, muka gaggane ba mu gane ba. Sai Shehu Ibrahim ya zo ya daɗa ganar da mu a cikin abin da mu gane ba ɗin. Saboda haka muke maulidinmu da maulidin murnar samun Alƙur'ani, maulidin murnar samun Annabi Muhammadu, maulidin murnar samun Shehu Tijjani, a cikin wanda muke a cikin watan Safar, maulidin samun masu magana ba su bari.
Allah masu magana na saurara.
Saboda haka muke maulidin samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shi ne Allah ya aiko mana rahmatan lil alamin. Muka yi maulidin samun Alƙur'ani da ya zo da shi. Muka yi maulidin samun Shehu Tijjani a cikin watan Safar. Muka yi maulidin samun Shehu Ibrahim ɗin ya wannan wada. Yanzu taron da muke yi na maulidin Shehu Ibrahim ne, wanda ya zo ya ɓare mana gyaɗan musulunci, ya ɓamɓare mana ita, ya karkaɗe mana komai, ya nuna mana yadda ake ci. Shehu Ibrahim kenan, radiyallahu anhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da Allah ya sa mu ‘yan adam, ya sa mu masu imani, mabiya biyayyen annabawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu magana nan ko hana su magana ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato shine ainihin ramar Allah, wanda yana da imani ya ga annabi sau ɗaya, har abada ba za a samu wanda ya kai kamar sa ba, sai wanda taɓa ganin annabi. Su ne ake kiran sahabbai. Idan mutum ya ga annabi ko sau ɗaya yana da imani, to ya zama sahabi, ba wanda zai kai darajarsa sai wanda ya fi shi daraja. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, khairul qarni, khairul quruni qarni, fiyayyen ƙarni, ma'anan ƙarni zamani, fiyayyen zamani, zamanin da na zo a ciki, shi ne fiyayyen ƙarni. Sannan fiyayyen mutum wanda yake da imani ya taɓa ganin annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama sahabi. Duk abin da kai na ibada ba za ka kai kamar sa ba. Lau anfaqa ahadukum misla uhudin zahaban, wato da mutum zai samu dutsen Uhudu, dutse ne babba wanda za a gan shi a Madina, a mai da shi zinariya, a kakkasa masa shi ya zama ƙanana ƙanana kamar sululluka. In ka sadaka da dutsen gaba ɗaya, ladan da za a baka bayan dutsen ya zama zinari ka yi sadaka da shi. To in sahabin annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko kaɗan daga cikin sha'ir, ma'ana sha'ir ko dawa ko gero ko shinkafa a cikin ɗan ƙaramin mudu ya ba da sadakarsa, to ladan da zai samu ya fi ladan da kai da ka ba da dutsen Uhudu sadaka. Saboda ladan na daraja ake biya ba na abin da aka ba sadaka ɗin ba. Sai ka ga sahabbai da suke wajen Allah, dutsen Uhudu bai ya zama zinariya, a kakkasa maka shi ya zama sululluka, kai ta sadaka da sulullukan har dutsen ya ƙare, ladan da za a baka, ladan da za a baka in kai ba sahabi ba ne, to bai kai ladan da za a ba sahabi ba in yi sadaka da rabin kwano na awun dawa ko na awun shinkafa ko na awun gero. Darajojin su kenan. Amma abin mamaki, Allah da iko da nake ya aiki annabi Muhammadu ya rahmatan lil alamina wal alamu sun wasu wadda ne. Duk abin da ba Allah ba shine alamina. A hijira tana da shekara 4 an je wani yaƙi, aka kashe mahaddata. An kashe mahaddata. Sai annabi ya ce, sai sahabbai suna kuka. Annabi yana ce, wane ya shahada, ga wani kuma ya karɓi tuta a hannunsa, shi ma ya yi shahada. Wani kuma ya karɓi tuta a hannunsa, shi ma ya yi shahada. Wani shi ma ya karɓi tuta a hannunsa, ya yi shahada. Sai sahabbai suka yi ta kuka. Annabi ya ce, me kuke kuka? Ce, ma lana la nabki qad zahaba khiyaruna. Me zai hana mu kuka, manyan mutane mu duk sun tafi? Annabi ya ce, a ummati kal matar, la yudra awwaluhu khairun am akhiruhu. Al'umma ta ai ba san inda manyan suke ba, fiyayyun in ba san inda suke ba, ko na kamar al'umma kamar ruwan damana ne. Ruwan damana kan ruwan shuka ne mai albarka ko ruwan nunar da shuka? Kace ruwan da aka samu aka shuka shi ne mai albarka, ko ruwan da aka yi ta yi har abun ya zama abinci, ya zama abinci, ko shi ne mai albarka? Duk suna da albarka. To kaga Allah da ikonsa.
Ya nuna mana da wannan taron da muke a yanzu, taron Maulidin Shehu Ibrahim, za ka samu ma'aikata a yanzu a cikin ma'aikatan Ƙur'ani a cikin mu za a samu ɗaruruka. Kuma za ka samu gari ɗaya akwai ma'aikata ɗaruruka. Kuma za ka samu gari ɗaya ma za ka samu mutane kamar 70, ubansu ɗaya, dukkan su mahaddata ne. A lokacin da Ƙur'ani ya zo ba shi kaɗai ya zo, ba wanda ya san shi annabin da aka kawo wa shi, sai matarsa Ummul Mu'minin Khadija, sai yaronsa sai na Ali ibn Abi Talib, sai abokinsa Abubakar ibn Abi Quhafa. Su kaɗai suka san Alƙur'ani a lokacin. Amma yanzu ba wanda zai iya sanin iyakan ƙur'anai a duniya wanda suke cikin kabut-kabut, wanda suke wurin sayarwa ko wanda suke hannun masu su. Ba wanda zai san iyakansu. Kaga wannan zamani da aka samu ƙur'anai suka yi yawa, ba don wancan zamani ya riga ya samu sabiƙiya ba, ai wannan zamani mai ƙur'anai da yawa sai ya zama ya fi wancan zamani. Amma wancan ya riga ya samu ‘yanci, ya samu fifita, annabi ya ba shi daraja wanda an gani sau ɗaya an zama sahabi ɗin nan, ya ba waɗancan mutanen daraja da ba za a riske su har abada. Kuma yana daga cikin irin wannan sahabbai da a cikin alamul hissi, idan annabi zai aike su daga Madina, kamun mutum ya je Misira, sai ya kaman kwana 25 in zai wasiƙa, zai kai wasiƙa wajen Misira. Yanzu idan mutum a zamanin yanzu mutum zai je Misira, shi talaka ne ba sahabi ba ne, amma a cikin rana ɗaya ma wani lokaci, guntun lokaci ne zai je Misira, kuma a sama ba a ƙasa ba. A ganin ka, ai wannan mutum ya samu daraja, amma har haka darajarsa ba ta kai darajar mutanen da ba, sahabbai wanda suka ga annabi sallallahu alaihi wasallam. An ji ka tafi ta sama, ka je Misira lokaci ɗaya, kilan za ka dawo ka dawo, amma su sahabbai kuwa kayansu a ka, kayansu a kafaɗa, takalminsu na tsinkewa, kwana 25 suke zuwa Misira. Amma duk da haka baka kai kunnen dokinsu daraja ba. Radiyallahu anhu. Alhamdulillah, mun gode Allah. Annabi ya ce al'ummarsa kamar ruwan damana take, ba za a san inda albarka take ba, ko na farkon ko na ƙarshen. Yanzu halin da muke ciki, akwai mutanen da Allah ya ajiye mana su daga cikin halittarsa. Idan an ga annabi baya duniya, to in mun ga su mun ga magadan annabi. Su ne ake kiransu waliyai, malamai magada annabawa. Kaga a cikin su aka sake zaɓen ma waɗansu, aka yi musu sahu huɗu. Wa yuti Allahu war rasula ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Aka zaɓi wasu, aka yi musu sahu huɗu, aka ce daga annabawa a daraja sai sahu mai bin su, su ne sahun siddiƙai. Daga su kuma sai shuhada wanda suka ba da sadakar rayuwarsu akan raya addini, su ne gani kashenin addini kenan. Shuhada su ba su mutu a wurin yaƙi ba. Wasalihin, da kuma sauran bayin Allah salihai mutanen kirki, ba su samu annabci ba, ya tsere musu, ba su samu siddiƙanci ba, ya tsere musu, ba su samu shahada ba, ta tsere musu, amma suka zama su bayin Allah ne zalla. Innahu lamina salihin. Har manyan bayin Allah ma ko Ibrahim Allah ya masa kirari, sai ya ce masa salihi, salihi. Alhali ko Annabi Ibrahim Allah yakan ce masa baban annabawa, su annabawa su ji daɗi, har da annabi Muhammadu a cikinsu. Millata abikum, millata abikum, wannan addini wato irin addinin babanku ne.
Ibrahim. To shi Ibrahim ya ji daɗi, a'a, dukkan halitta har Annabi Muhammad ɗansa ne, ɗansa ne, kowa ma ɗansa ne. Su kuma su ji daɗi, Annabi Ibrahim wanda ake kiransa Khalilur Rahman, badadin Allah, shi ne ubansu, su kuma sun ji daɗi. To alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya yi mu daga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a cikin mu shi yana cewa mun zo ƙarshen zamani, in ji shi Ibrahim, mun zo ƙarshen zamani, amma wa fina rijalun sabiquna wa indana a'immatu ilmin salihun takarruma. Yace mun zo ƙarshen zamani, amma a cikin mu akwai manyan bayin Allah wanda suke salihan bayin Allah manya. Allah ya yi mana kyauta irin wannan. Kaga malaman da ake kiransu sharifai, jikokin Annabi ɗin nan da hanyar Shehu Tijjani. Shehu Ibrahim ya ce in kaga jikan Shehu Tijjani daga cikin Larabawa wanda yake yana da sahihi sanadi, shi jikan Annabi ne, shi jikan Shehu Tijjani ne. To in ka rantsa jikan Annabi ne, ba ka yin kafara, ka faɗi gaskiya. In kaga sharifi jikan Shehu Tijjani, in ka rantsa da Allah jikan Annabi ne, ba kafara wurinka. Kaga wannan duk alheri ne da Allah ya mana. Kuma ga sunan suna yawo a cikin mu kamar mutane. Kaga bakon da muka yi nan, ko yana nan ko ya tafi? Kaga jikan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ko ka rantsa jikan Annabi ne, ba za ka yi kafara ba. Anya ga jikan Annabi ka faɗa da ka faɗa araha. Wannan ai sai kyautan Allah. Yaya za ka haɗa kafaɗa da jikan Shehu Ɗan Fodiyo ma, balle jikan Annabi? Ya za ka haɗa kafaɗa da jikan Ɗan Fodiyo ma, balle jikan Annabi? Yana inda kake, yana inda yake, kana inda kake. Ba kai saka taɓa wurin da yake ba. Saboda sai Allah ya ba mu arha, ga jikokin Annabi suna tare da mu, muna tare da su, muna cin abinci da su, muna shan ruwa tare da su, muna sallah tare da su. Duk wannan kyauta ne na Allah, mun gode wa Allah. Mun gode wa Allah da ya mana albishir cewa al'umma Annabi ta farko da ta ƙarshe ba san inda albarka take ba. Mu dai ba mu ga na farkon ba, amma mun yi imani da su da abin da Allah ya ba su. Amma mun ga waɗansu daga cikin na ƙarshen, a ba mu sadu da Shehu Tijjani ba, amma Shehu Ibrahim mun sadu da shi, yawancin mun sadu da shi, suna sahabbansa wanda suke wanda na yi musu ilimin sabiquna takarruwa, sabiquna takarruwa ne. Shi kuma kyautar Allah yana tafiya ne tare da ganin damansa. Bayan sahabbai ɗin nan da na ba da darajarsu da sun wuce, sai tabi'ai suke bin su, almajiran su kenan tabi'ai. Wanda duk ya ga sahabi, shi kuma ya zama tabi'i. Banda sahabi ba wanda ya fi daraja, shi kuma tabi'i ne. Nan kuma har shekara kusan 300 tabi'ai suke samu. A wannan lokaci akwai wanda suke samu wani makami a cikin musulunci, aiwa musulunci hawa uku kamar yadda yake, domin musulunci yana da hawa uku: akwai Islam, akwai iman, akwai ihsan. A cikin ma'anansu sai ka zama wani ya zama yana cikin islamul islam. In ya ci gaba, Allah ya ba shi daraja ta wuce nan, sai Allah ya kai shi imanul islam. In ya wuce, ihsanul islam. Wani kuma har ya wuce nan, ya zama ya samu makamin imanul ihsan, ihsanul islam, islamul islam, imanul islam, ihsanul islam. Kamar wajen hijira ta kai shekara wajen 600 ko 700 kuma, sai waɗansu a hau da su su kai a islam, su kai islamul iman, su kai imanul iman, su kai ihsanul iman.
Kamun shekara hijira ta kai shekara 150, shekarar da aka yi Shehu Tijjani kenan. To mutane masu darajoji sun kai, sun wuce islamul iman, sun wuce islamul iman, wajen hajji za ihsan ila ihsan shi ne wajen aiwa su Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Mun gode wa Allah. Sai Shehu Tijjani yana kirari da na gode wa Allah da hasan abin da Allah ya bashi. Yana cewa za balaga al-gulamu na fi qaban yakhirru lahu al-mashayikh sajidina. Wato Shehu Abdulkadir Jelani wanda ya zo a cikin ƙarni na shida yana cewa البيضة منا كألف، البيضة منا بألف والفرق لا يقوم. Yana ce in ɗana wani ɗan Ƙadiriya, amma bai gaggane komai ba a ciki, shi dai ya karɓi ɗariƙa ta yana yi, amma bai gaggane komai ba, kamar wai wanda ba fafe ba. Darajarsa wai ai darajarsa ta fi wani yadda suka wuce. Wato su masu makamul islamul islami ɗin nan da iman islam ne ke shi a ƙarshen islam iman. To Shehu Tijjani da ya zo, shi kuma sai ya ce idza balagha al-ghulamu lana baban takhiru lahu al-mashayikh sajidina. Ɗa'in nawa ne, in na haife shi ya isa yayi an yaye shi, to shehunai sun gan shi na waliyan waɗansu ba namu ba, sai su faɗi su ba su jada. Sai aka zo aka iso da Shehu Ibrahim yake. Shehu Ibrahim ya ce alaihi salatullahi summa salamuhu. Na alaihi salatullahi summa salamuhu biha faqa aqlab al-bariyati lil bayt. Shi kuma ya ce kwai ina wani ba si da Abdulkadir ya ce kwai in nasa ne ya fi waliyan da suka ce suka wuce duba, amma ni ya so gagganewa a ya wuce kima, ya wuce kima. To Shehu Ibrahim ya ce Allah ya tabbatar da salati da salami akan manzon Allah. Akan salati da salami da manzon Allah ya samu din daga Allah albarkacinsa albaizu minna wainawa faƙa aqlabar bariyati ya wuce ƙurbai na talibai, ƙurbai ba waliyai ba, ƙurbai albaizu wai wanda bai gaggane abubuwa ba, amma wanda ya gaggane kan shi ya wuce wannan kenan. To alhamdulillah, shi ne wanda annabi yake ishara da cewa jama'arsa kaman ruwan damana suke, ba san inda albarka take ba, ko a ruwan ƙarshe ko a ruwan farko ko a ruwan ƙarshe. To alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun fito da muku wannan albishir kamun lokacin da za mu zauna sosai na maulidin shi Ibrahim ɗin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Amin. Amin. Amin ya Maulana.
السلام عليكم.
مجير لمن ياوي إلي لأنني قد مولد على هاشمه أجير، أسير لفقير الأصار لأنني قد مولد هاشمي أسير، أسير لمن يأوي إلي لأنني قد مولد هاشمي أجير. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد. عليك صلاة الله ثم سلامه يا خادم هبي. عليك صلاة الله ثم سلامه يطهر عنه ثم نسيك ذاته. عليك صلاة الله ثم سلامه ويشكر سعي والمحامين ليربي. عليك صلاة الله ثم سلامه ويسقي المعبود بالمنهل الأسبي. عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة بها نبدأ مع اليمن والكذب. عليك صلاة الله ثم سلامه من العبد إبراهيم للناصر ربي. هنيئا لإبراهيم لا هلاله هلال بدا للناظرين جماله. هلال الربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وأمن نواله. لأن الأرض هل أبطال مرسل لأبطال يوم فاستبان كماله. قد اختير من كل العوالم أصله كما اختير واختير لذاك فعاله. محمد مختار وآدم دينة محمد يوم البعث راق حسابه. محمد نور الكرء وهو محمد عظيم عظيم الخلق ثم جلاله. عليك صلاة الله ثم سلامه يزول العذاب الآن منك زواله. عليك صلاة الله ثم سلامه يتم البرهام الحقير سلامه. عليك صلاة الله ثم سلامه متى من فوق السماء هلاله. عليك صلاة الله ثم سلامه بها قصص الأصحاب طرا وآله. عليك صلاة الله ثم سلامه بها قصص الأصحاب طرا وآله. سلام على ذاك الرسول محمد، سلام على طه، سلام على القسم، سلام على الماء الضلال مباشرا، سلام على الحبيب به تفقد الدول، سلام على نور الأمين. وإنني تكبت مديح المصطفى الدار لي قسم. سلام على المامون أحمد ناصري، سلام على المامون والنار تطري. سلام على جد وخير مواسي بكل معاني حسن ومقاسي. على خير ناس خير مواد السلام، فخير رسول جاء خير أناس. ألا يا رسول الله وارفع شكايتي إليك وحالي ما ترى العبد سودا، فهذه وهذا المسلمين أهلته عليك فطرت النفس حرا مسرمدا. ألا يا رسول الله جئت مؤلدا عليك شؤون المنتمين وأشره، فآخر مرؤوس وأول شافئ وأول من يأهل الجنان فتفتح. ألا يا رسول الله عبد مغفل تحمل أوزارا وغيرك لم يرم، فلم يأت عبد بالجرائم زائرا لقولك مثل في القرون وفي الأمم. عليك صلاة الله ثم سلامه بها فاق أقطاب البرية للبيت. عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة وتسليم بها ترفع النعم. نعم مصطفى الأكوان ليس يمين، وحق تجلي الذات وهو يمين. ألا يا رسول الله يا أوثق القرى، ويا مصطفى الأقوى يا سيد الورى، بسرك يا سر الإله ونوره، وجاهك يا ياسين وأماء مصطفى. جزاك إله الأرض يا خير مرسلين، وسيلته الأولى وأنت بها أولى. دعوت بك المولى العلي جل شانه، لكي يشف البلوى ويتهيف للبغيا. هدى وأجدا أمرا ونايا ورحمة وعافية الدارين للدنيا مع الأخرى، ويعلو بي التوحيد وسنة التي أفاها ارتفاع.
Na'am, akramakumullah. Khalifa Gwani Faki Shehu Ainuma. Eh, ga shi nan za a karanta. Bismillah. To, kar a karanta da yawa, ko guda 10 a karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wani kasida ya da wani yayanmu, wani malaminmu ya yi, ya ce mu kawo wa Shehu, amma shi ɗin bai samu damar zuwa ba. Ya fara izini sai ta karanta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, walhamdulillah, ma tawfiqi illa billah. Wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Hadhihi qasidatun li Muhammad Mairami, tilmiz Sheikh Muhammad Ainuma Gaidam. Madaha biha Sheikh Tahira Usman Bauchi. Kama talaba minni aw azina lahu Khalifatu Gwani Faki an ibn Sheikh Muhammad Ainuma. Amshinsa hu Attahiru ne. Amshinsa hu Attahiru. Man huwa sirru azmunin, hu Attahiru ne amshinsa. Man huwa sirru azmunin. Hafizu ahadi shaykhihi. Hafizu Qur'anin hala. Wa sirru Shaykh Ibrahim. Khadimu Islamin hala. Wa sirru sirri awliya. Tahiru qalbi ummatin. Khadimu khairi ummatin. Ajibu khairi ummatin. Safwatu khairi ummatin.
Na abu magana ne. Malam Amadu, mai diwani. Ka sha bayan ka.
Malam Amadu.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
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 لا إله
آننت إليه والفؤاد كئيب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
كئيب أنيل مغرم ومتيم به جفت الأنفاس وهو غريب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
غريب فلا شغل يقاسي شجونه، محال عليه الوصل وهو قريب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
قريب إليه ما يحب ويشتهي، بعيد عليه الدهر فهو عجيب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عجيب كإذنه يقتل الزمان عليه مياه كالفرات أذوب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
توهمت آيات فربته هو الكل منه الكل ليس عريب.
Malam sai haƙuri da Allah.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ومنه أبوها منه موسى كليمه، كذا الكل قبل الروح فهو حبيب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
غيوبات غير الخلق فطال عليهم، فساد الذي وقاه منه نصيب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وأنشد بيتا آناه الفحل مادحا ومذني سوى خير الأنام كذوب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ففي كل حي قد خبت بنعمة، فهو لشاس من جادك ذنوب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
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 أنت شفيع المذنبين وغيرهم، فما ضرني ما قد يخط رجيب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أحمد يا ماهي دلالي محمدا وعاقب أرسل الإله حبيب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
حاشر يا دار المغفى مباشرا، أجر مذنبا ممن جناه يذوب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
تسلم يا محمود قلبي وفوكني عن النفس أني من سواك أتوب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
قد اخترت من مختار مختار قربه، أتت في رؤاس جاء وهو سليب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
شفاعتك العظمى لمثلي فكلنا شفيعا، فإني اليوم جئت أنيب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وترفعني ولترضى عني، فإن يكن سواك نصيبي ما أتاني نصيب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إذا رضي المختار عني فلم أبل ما قال وشاة ويكا هند غضوب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا بكل الممدوح يوما فإنني حبيبي وممدوح الكريم وهوب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عنت به كل المدام يافيا وشركا وشيكا قد ألاه مشيب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
بردتك العظمى أجزت لماده أجزه بفضل لا دناه لهيب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
تقول ألا يا نار بردا مسلما لذا العبد كوني ما أقام أسيب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه ومديه أهل البغاة كليب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه وفيه بالأمداد وهو يسيب.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عجبت لسب مغرم القلب مولئ قريب من المحبوب بالبعد موجئ.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ذلك إبراهيم يا محمدا فأمر وجود الكون غير موقع.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ولا زال يشكو البين والحال إنه حبيبي معي في البيت أو وسط بلدي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إذا لاح برق شو وقال قلب أو هدى له متغن كالهمام المسجئ.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله، لا إله إلا الله.
تراني وإني غائب فيه حاضرا أحاكي رقودا ساهرا فوق ملجئي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فداء الذي آيا الأدب انفصال من يواصلني في كل تيها ومربعي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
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 فتيكا فتيك في سباني ينجدها فغر المعاني آكزات بمجمعي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
مواجهة الهادي وشم أريجه وفهم الذي يهدي ويلقي لمسمعي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
دار قرايات لهانفات مولدا بإبطال أراك كان للمضيع.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أزيل خلافا بين قوم محمد فيربطنا التوحيد من كل موضع.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
نصلي كما كان النبي مصليا، نصوم كذا نفوز بلا سويداء.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وننفق لا ننجي، نريد صراطه، نحج كحج الهاشمي المتبع.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
نكرر حقا لا إله سوى الذي له الخلق والأمر العظيم التمنع.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب الهاشمي المشرع.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
محمد رسول الله عليه سلام الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم.
Zakiru zai cika, za a yi fahimtar katibu Tijjani. Bismillah. Zai yi zikiri ne shi, Zakiru ne. Bismillah mana.
Failatul Khatmi Tijani barazal fi zal zamani, nahmadallah ta'ala kulla waqtin wa ani. Tijani barazal fi zal zamani, nahmadallah ta'ala kulla waqtin. Innde Allahu tiraymi, annabiijo takkinaymi, mantugo Amadu maymi, mallirayam ko toriimi, mantugo gawsu zamani. Khatmi Tijani barazal fi zal zamani, nahmadallah ta'ala kulla waqtin. Wanguji Sheikhu Baharu, mo wala bo waɗe saamu, toɗɗini kolde balamu, foftinama bone laamu e zaman gawsu zamani. Barazal fi zal zamani, nahmadallah ta'ala kulla waqtin. Tuutawal diina e dimbe, ko toye zamba e ombe, zikiri ɗon tappa batumbe, kuuɗe boɗeeji e tambe, ko gawange e yaare. Barazal fi zal zamani, nahmadallah ta'ala kulla waqtin. Nane kabaje e solte, ɗe konay haa ɓe gallote, ɗe salodaade e salte, tani jimjin e ɓe kalte, se garol faylu zamani. Barazal fi zal zamani, nahmadallah ta'ala kulla waqtin wa. Joni bo sey eɓe jippo, kaye maɓɓe eɓe jippo, diina meɗen eɓe jambo, kono fofti eɓe sappo, juuɗe maɓɓe Tijani. Barazal fi zal zamani, nahmadallah ta'ala kulla waqtin. Nane kabaje e solte, ɓe konay haa ɓe gallote, ɓe salodaade e salte, seni jimjin eɓe kalte, se garol faylu zamani. Barazal fi zal zamani, nahmadallah ta'ala kulla waqtin. Joni bo sey eɓe jippo, kaye maɓɓe eɓe jippo, diina meɗen eɓe jambo, kono fofti eɓe sappo, juuɗe maɓɓe Tijani. Barazal fi zal zamani, nahmadallah ta'ala kulla waqtin. Gangarol maako be majje, moodina garti ba maaje, Non bo tuuleeji e tanje, sey bo Arafatu e hijje, hijja juuro adanane. Barazal be zamani, namadalla ta'ala kulla waqtin wa. Kayru ɗuuɗi duniyaaru, nde jogi istigfaaru, ndaru nder deftere Gafaaru, e hadiiseeje Muktaaru, andoya dow tibiyaane. Barazal be zamani, namadalla ta'ala kulla waqtin. Firigo jirgi ngam salatu, yaadu mota ngam salatu, ndaru nder yimɓe salatu, andoya goonga salatu, wangina nder azamane. Barazal be zamani, namadalla ta'ala kulla waqtin. Hoore foftinaama dongal, kosɗe foftina jahaangal, sirri suddaama bakolngal, komi fuu weli babangal, e zamana gawsu zamani.
فيضة الختم تجاني برز في ذا الزمان، نحمد الله تعالى كل وقت وأوان.
Tawi zaman nasara, kuuɗe ɗe fuu ɗe nasara, sey mi wi'i ma dara dara, ta jaɓa gaɗa asara, luɗɗinoy be adanane.
فيضة الختم تجاني برز في ذا الزمان، نحمد الله تعالى كل وقت وأوان.
إنما العزة لله ورسوله ولله, biiɗo keefeero ni walla, mo ɓuri julɗo mo Allah, nafikiijo aqaade.
فيضة الختم تجاني برز في ذا الزمان، نحمد الله تعالى كل وقت وأوان.
Sheikhu Ibrahima Gausu, wanginaama ngam Iyasu, na'i ɗon duruda e laysu, cane ma salake basu, samaror gada ko gadane.
فيضة الختم تجاني برز في ذا الزمان، نحمد الله تعالى كل وقت وأوان.
Allah nane woni mo hande, miɗo andi mo mi ande, nda mo halfinima hande, to geɗeji fuu e cende, jungo ma Gausu zamane.
فيضة الختم تجاني برز في ذا الزمان، نحمد الله تعالى كل وقت وأوان.
Ya miɗon Gausu to maɗa, juuɗe an homti to maɗa, kebbina juuɗe ɗe maɗa, ngajana min moƴƴe maɗa, ngam ɓural Shehu Tijani.
فيضة الختم تجاني برز في ذا الزمان، نحمد الله تعالى كل وقت وأوان.
Haaje am fuu aɗa andi, to mi wangin, to mi sawndi, dararam yiɗam a andi, to mi wartire masondi, da ya Gausu zamani.
فيضة الختم تجاني برز في ذا الزمان، نحمد الله تعالى كل وقت وأوان.
Leppitan baaba ya terɗe mo'ina kuuɗe e ɓerɗe, mi rufiiɗe hoocu ɓerɗe, nanina min bolle belɗe, yerinam sirru masane.
فيضة الختم تجاني برز في ذا الزمان، نحمد الله تعالى كل وقت وأوان.
Annabiijo men wi'ima, waɗ ko ngiɗɗa yowtanima, be horon maako amima, homtu haajeeji ge'el ma, Ɗahirul Karimu Tijani.
فيضة الختم تجاني برز في ذا الزمان، نحمد الله تعالى كل وقت وأوان.
Annabiijo men wi'ima, waɗ ko ngiɗɗa yowtanima, be horon maako amima, homtu haajeeji ge'el ma, Ɗahirul Karimu Tijani.
فيضة الختم تجاني برز في ذا الزمان، نحمد الله تعالى كل وقت وأوان.
Haaje inna ɗon e baaba, Shehu en laatiɓe baaba, sakiraaɓe wayɓe taaba, jaɓoɗa julɓe mataba, ngam karamaaji Tijani.
فيضة الختم تجاني برز في ذا الزمان، نحمد الله تعالى كل وقت وأوان.
Sheikhu Barhama mo Kawla, Sayyidi Ali Kawla, Sheikhu men Hadi mo Kawla, Abubakar Sirumbi Kawla, Sidi Yahya le Tijani.
فيضة الختم تجاني برز في ذا الزمان، نحمد الله تعالى كل وقت وأوان.
Wa Hasan Ahmadu Shama, Mushir Shaykhani wa summa, Ale Ibrahima Gumma, بهم تكشف أمة واختمنا به سالي.
فيضة الختم تجاني برز في ذا الزمان، نحمد الله تعالى كل وقت وآوان.
Sheikhu en men ɓe mi nasta ko ɓe Gana ko ɓe Hausa ko Zabarma e ɓe Ƙasa, to ɓe keedi fuu ɓe nasta ɓe giɗo yimɓe zamani.
فيضة الختم تجاني برز في ذا الزمان، نحمد الله تعالى كل وقت وآوان.
Sey mbi'en salatu Allah ɗum o dolonaɗo Allah, aro en sahabu Allah, yarda awliyawo Allah ɗum o ngam hurma Tijani.
فيضة الختم تجاني برز في ذا الزمان، نحمد الله تعالى كل وقت وآوان.
Sarafuddini nde Tonga lewru Shabana e jenga, jimno nde Ɗahiru jenga, na faɗa dañorde Tonga, hucci ngam fedema Tijani.
فيضة الختم تجاني برز في ذا الزمان، نحمد الله تعالى كل وقت وآوان.
Sarafuddini nde Tonga lewru Shabana e jenga, jimno nde Ɗahiru jenga, na faɗa dañorde Tonga, hucci ngam fedema Tijani.
فيضة الختم تجاني برز في ذا الزمان، نحمد الله تعالى كل وقت وآوان.
Yimre timmi, Allah jamde, Allah am jaɓande jamde, innude kowa e ɓernde, dursande hirde jamde, nde mantoygo Tijani.
فيضة الختم تجاني برز في ذا الزمان، نحمد الله تعالى كل وقت وآوان.
Alhamdulillahi nde timmi hani inden nde nde yimre, jiɗɗo nanki inde mayre, e nanoyam inde mayre, Faydatul Khatmi Tijani.
فيضة الختم تجاني برز في ذا الزمان، نحمد الله تعالى كل وقت وآوان.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
Wannan zikirin da wannan kanakuriya zai mana Shehu Ibrahim.
Zakariya zai.
Kanakuriya ne.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Bismillah.
ونرحب بالسادة الحضور، ونرحب بالإمام مولانا الشيخ طاهر أوفي وأبنائه.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sharif ya yi mana sallama gaba ɗaya, ya ce yana miƙa gaisuwa musamman ga Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, wanda albarkacin shi ne Allah ya tara mu nan gaba ɗaya.
على احتفال بمولد الشيخ الإسلام شيخ إبراهيم. القرآن وذكروه بأيام الله.
Ya ce muna ƙara gode masa akan tara mu da ya nan dan mu raya daren da aka haifi Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu. Wannan ya samo asali ne daga cikin Alƙur'ani da Allah yake cewa wa zakkirhum bi ayyamillah.
حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: ما انقطع عمل ابن آدم إلا من ثلاث.
ولدا صالح يدعو له وصدقة جارية أو علما ينتفع به الناس.
Ya ce kuma sannan da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan mata Ibnu adama in qata amaluhu illa min salat, idan dan adam ya mutu ayyukan shi gaba ɗaya da yake aikatawa na duniya sun yanke, sai dai abubuwa da ya aikata a duniya guda uku. Ɗaya daga ciki, ɗa ya haifi ɗa na gari na kirki wanda zai ringa yi masa addu'a bayan mutuwarsa.
من أجل ذلك نوصيكم بإعمار الزاوية والإنفاق على زاوية الشيخ.
Ya ce sannan muna muku wasiya mu muridai kenan cewa a ci gaba da gudanar da duk abin da ake gudanarwa, musamman a miƙa abubuwan da suke tafiyar da harkan zawiyar shehunanmu.
من أراد استجابة الدعاء وتيسير الأمور والزوجة الصالحة والشفاء العاجل فعليه بالإنفاق في زوايا الشيخ.
Ya ce duk wanda yake son yalwatan arziki da 'ya'ya masu albarka da duk wasu alherai, to ina masa wasiya da ya ringa fitar da abin da yake hannunsa wajen gudanar da ayyukan Allah da suke tafiya a cikin zawiyar Shehu.
تحت قبة مولانا الشيخ أحمد تيجان.
Ya ce a ƙarƙashin ƙubban Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wato a ƙarƙashin halararsa kenan.
فيه كل ما تريد.
A ƙarƙashin wannan a wajen Shehu Tijjani duk abin da mutum yake nema zai samu.
Insha Allah.
من أجل ذلك نذكركم بحديث الرسول صلى الله عليه وسلم.
Ya ce saboda haka muke tunatar muku da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa
أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة.
Ya ce da ni da wanda ya ɗauki nauyin yatimi maraya kamar yatsuna guda biyun nan ne, haka muke tare da shi a aljanna.
Radiyallahu ta'ala.
والساعة على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله.
Ya ce sannan wanda yake a wato gudanar da abubuwan hannunsa yake miƙawa wajen ciyar da bazawara da kuma almajiri.
وأظن هذا موجود في زاوية الشيخ، الأرملة والمسكين واليتيم أيضا.
Ya ce wanda yake gudanar da abun hannunsa wajen ciyar da bazawara ko miskini kamar mai yin jihadi ne saboda Allah. A cikin nan zawiyar ya ce akwai wato
Zawarawa.
Ya ce uwar marayu, wato bazawara wadda take da marayu a gabanta kenan, da ciyar da marayu kamar wanda yake jihadi ne saboda Allah.
وهذا حديث الرسول صلى الله عليه وسلم.
Ya ce wannan hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam jama'a.
من أراد خير الدنيا وخير الآخرة فعليه بهذا العمل.
Ya ce duk wanda yake son alherin duniya da lahira to ina horon shi da yin wannan aikin alherin, ya riƙe shi hannu biyu.
ونقول اللهم أنفعنا بما سمعنا.
Ya ce muna roƙon Allah, Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji.
وأرينا الحق حقا وارزقنا اتباعه.
Muna roƙon ya gwada mana gaskiya gaskiya ce kuma ya ba mu arzikin binta.
وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
Sannan ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ya azurta mu guje mata.
وشكرا وشكرا في استماعكم، ونشكر الشيخ الإمام طاهر بوطي.
Ya ce mun gode, na gode, na gode muku da sauraro na da kyau da kuka yi, sannan ina miƙa godiya ta ta musamman ga Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu,
أعطانا الفرصة لهذا الكلمة.
wanda ya ba mu dama mu miƙa wannan kalmomi a cikin kunnuwanku.
الحمد لله رأينا الشيخ وسلمناه.
Ya ce alhamdulillah, ga mu nan mun ga shehi kuma mun yi sallama, mun gaisa da shi.
ويقول مولانا الشيخ رضوان الله عليه سيدي أحمد تيجان:
Ya ce Maulana Sheikh Tijjani radiyallahu anhu yana cewa
سري في أصحابي وخلفائي.
Ya ce sirrina yana cikin sahabbaina da khalifofina.
وطريقي طريق سر ليس طريق جن.
Ya ce ɗariƙa ta ɗin nan ɗariƙa ce ta sirri, ba ɗariƙa ce ta aljanu ba.
هلموا هلموا على الخير، هلموا هلموا على الصدقة والهدية والتحاب في الله وسيدنا رسول الله.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ku taho, ku taho wajen yin hidima, wajen yin hadiyoyi wa khalifofina, ku taho, ku taho, ina muku kira.
الحديث انتهى، الحديث كمل الحديث انتهى. أهل البيت سيدنا رسول الله. وصايا الرسول أنت تقول.
الحمد لله، قلنا كل ما في قلبنا المحبة والتآلف والإنفاق في زوايا الشيخ.
Ya ce wannan shine gaskiya abin da yake cikin zuciyata, kalmomin nan da na faɗa muku kenan, shine magana akan kula da zawiyan shehunanmu, sannan kuma da ciyarwa, musamman ciyar da marayu da waɗanda ba su da hali. Ya addu'a, ya ce Allah ya mu albarka gaba ɗaya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Saka.
Na'am. Mun gode zuwa, jazakumullahu khair.
Alhamdulillah.
Za mu ba mai Konakiriya. Ya mana zikiri na Konakiriya.
Wai kuma kana kiriya.
Muna tare da wakilin gwamnanmu a nan, wanda shi ne minista, a kwamishina na Na harkokin addini.
addini.
Za mu ba shi abin magana nan ya isar da gaisuwa da gwamna ya ba jama'a.
Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma, mai daraja ubanmu, Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Allah Ubangiji ya ƙara maka daraja da ɗaukaka. Kamar yadda muka taru a nan, Allah Ubangiji ya sa mu samu kanmu a gidan aljanna gaba ɗaya.
Amin.
Allah Ubangiji ya gafarta wa mahaifanka, kakannin kakanninka, malaman malamanka, da dukkan al'ummar da suke taimakawa wajen gudanar da wannan al'amari.
Amin. Amin.
A matsayina na wakilin mai girma gwamnan jihar Bauchi, Distinguished Senator Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi Jagaban Katagum, ya umarce ni da na zo ni ba don komi ba don biyayya da yake a gidan nan a matsayin sandan gida. Ya umarce ni da na zo a yi wannan al'amari da ni a madadinsa. Shi kansa baya nan, ya kwana biyu baya gari, ya tafi aiki Abuja, amma hankalin shi na nan domin mahimmancin wannan al'amari da ake gudanarwa yau. Mai girma gwamna yana miƙa godiyar shi a babanmu da kuma manyan baƙin shi da suke nan saboda goyon baya da taimakawa da addu'o'i ba dare ba rana da ake wa gwamnatin shi da shi kanshi, da kuma soyayya ta zahiri ta tsakani da Allah da suke tsakaninsu da babanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kowa ya sani irin addu'o'i da mai girma babanmu yake a kowane lokaci a mai girma gwamna da jihar Bauchi. Muna ganin wayannan manyan addu'o'i da ake mana, ake wa mai girma gwamna da jihar Bauchi, shine ya kasance muke ganin zaman lafiya da muke samu a Bauchi. Idan kun kula za ku ga arewacin Najeriya Bauchi tana ɗaya ko kuma tana safin gaba wajen zaman lafiya.
In kun kula za ku ga irin tururuwa da al'umma da suke dankara a wannan jiha tamu ta Bauchi. Kuma in kun kula za ku ga irin ayyuka na alkhairi da gwamnatin Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, Jagaban Katagum, yake yi. Wannan ba komi ba ne, saboda manyan addu'o'i da ake yi yake samun nutsuwa da tunani da yin abubuwa na alkhairi a talakawan ƙasar nan. Saboda haka muna miƙa ƙoƙon baranmu a gurin Sheikh da sauran almajiran Sheikh da sauran al'umma na jihar Bauchi da Najeriya gaba ɗaya akan muna roƙo a ci gaba da mana addu'o'in nan na zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Allah Ubangiji kuma ya sa tattalin arzikin ƙasar nan ya inganta, na Bauchi ya inganta. Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya kamar yadda aka zo lafiya. Allah sa a gama wani al'amari mai mahimmanci lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mai girma kwamishinan al'amuran addini, Honorable Umar Babayo Kesa, wanda ke wakiltan mai girma gwamnan Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, wanda ya turo shi don ya zo wakilce shi a wannan wuri. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce a tashi a isar maka da godiya kai da ka halatta, da kuma godiya ga shi mai girma gwamna wanda kake wakiltan shi a wannan wuri. Ya ce a muku godiya maimakon sa da maimakon jama'an shi gabaki ɗaya da almajiran shi da dole suka halarta a wannan wuri. Kuma mu ma gaba ɗaya muna muku godiya, kuma muna ƙara jawo hankalinku cewa duk da mun san cewa kamar da kai bayani, mai girma gwamna kullum yana cewa ko kuka ɗauki shehi kuke ce masa shehi, kuka ce masa shehi, ko kuka san abin da ake cewa shehi. Ma'ana shi tun da ni ba muridi ba ne, ni ne na san baba, saboda haka ni babana ne. Saboda haka na san girman baba, abin da ake cewa baba, saboda haka ni babana ne. To kullum zancen da yake kenan cewa mai Maulana Sheikh baban shi ne, kuma duk abin da zai yi na wanda zai faranta wa shehi yana iya ƙoƙarinsa. Allah ya saka masa da alheri. Kuma muna ƙara muku, muna ƙara jawo hankalinku ko kuma sai a murna na cewa duk jama'an da kuke gani na shehi a nan ba iya jama'an Bauchi ba ne kadai, ba iya jama'an Najeriya ba ne kadai. Akwai jama'a da yawa da suke zuwa daga makwabta na jihohi na Najeriya. Yanzu ga su nan muka dudduba na akwai 'yan Nijar ta nan, 'yan Chadi, 'yan Kamaru, 'yan Benin, 'yan Togo, duk irin wannan taron duk kullum suna zuwa. To saboda haka idan aka samu wakilin gwamna ko shi gwamna da kansa yana halarta irin wannan tarurruka, lallai mun tabbata duk da ake irin wannan taro na shehi, zuciyar shi tana nan ana yi tare da shi, kuma da irin gudunmawa da yake bayarwa na hidiman baki a wannan wuri. To amma idan su jama'an mu suna ganin gwamna a irin wannan wuri ko suna ganin wakilin gwamna a wannan wuri, to hakika zai kara wa shi gwamnan martaba, zai kara masa soyayya, kuma zai kara sa mutane su ƙara gane muhimmancin yadda ya ɗauki shehi da kuma yi masa addu'a ɗin, ba a cikin Bauchi kaɗai ba, da duk Najeriya gabaki ɗaya, balle da kuma ƙasashen makwabta. Kuma mun gode maka da irin wannan jawabai da kai. Lallai jawabin ka ya nuna lallai ka cancanci a baka wannan ministry na lamuran addini. Allah ya saka maka da alheri, kuma muna maka murna da wannan kujera da Allah ya baka. Hakika mun san yanzu ka an danka kujeran a hannun da ya dace. Allah ya taimake ka, Allah ya riƙa maka, Allah ya saka maka da alheri. Kuma shi ya ce a jaddada godiyarsa wajen gwamna na halartarka da kuma Hidindimun da yake yi masa da shi da bakinsa, yadda ke fitar da shi kunya a cikin harkan baki idan ya yi baki na musamman daga Senegal ko daga Morocco ko daga Algeria, ya ce lallai a isa masa da wannan gaisuwa, kuma shi baya manta alheri. Allah ya saka masa da alheri, kuma alƙawarin da ya ɗauka tsakaninsa da shi bai zai yanke ba, yana nan tare da shi wajen addu'a da kuma jama'a su baki da kai ma Allah ya da gida lafiya, da girma gwamna Allah da shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kawo. Kana kiriya bismillah. Zikirin.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
حمدا لمن في ذكره قل سيروا
مولانا.
في الأرض من سرى له البشير مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
ثم الصلاة والسلام سرمدا
مولانا.
على النبي المصطفى محمد مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
قد جاء إذن بسياحتي فها أني أسير أكتفي ذوي النهى مولانا.
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
رفقني من قولك الأمين
مولانا.
أمين الله يا أمين مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
من دكار حين درت جاها خير الورى وفادني أداء مولانا.
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
أجيب دعوتي لدى فناكر
مولانا.
كما حمل الله المناكر
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
آنسني ربي لدى كنديا
مولانا.
فأسره الأمين عندي يا مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
يا لطيف قد دعوت راهلا منها ومما له مسائلا مولانا.
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
بفوق تجلى تتجلى جل
مولانا.
وأنت مولانا وشرقي جل
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
بدلنا تتم منه البسط
مولانا.
لعبده وما رآها كنت مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
بدك كشبيت من أذكاري ببركة سيد الأنام مولانا.
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
فالساق للمريد من يريد
مولانا.
نفعا لدينه ومن يسود مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
أخذ عني الأمير عمر
مولانا.
بجميعه كذا رجال أخر مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
سلم للأولاد أجمعين
مولانا.
ولا مسودين مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
أدام ربي عزهم وزاد
مولانا.
وأتحف الأمير ما أراد
محمد مولانا.
بجنبك صليت في مسجدهم واجتمعوا لي لدى مرصدهم.
مولانا. مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
بدابولا حرمت دام المخالي.
مولانا.
وقد حرمت النوم عند منزلي.
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
قلت يا رحيم يا كريم.
مولانا.
يا بر يا لطيف يا عليم.
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
جئني إلى مدينة سالمة.
مولانا.
مركز سر الختم ثم غانما.
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
وتجبر الكسر بها فإنها فقد العام بدور عندها.
مولانا. مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
ربي يا ربي فلا تزرها.
مولانا.
خوية ولتبصرن خيرها.
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
لهم الأرض يأمرون.
مولانا.
جامعهم والله يعبدون.
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
علمهم يدرس العلوم.
مولانا.
في كل ساعة يري الفهوم.
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
وعابدون يلزمون الذكرى.
مولانا.
بجوعهم ربي يسوق الميرا.
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
وسنغال قومها أتوني.
مولانا.
وأخذوا الطريق إذ رأوني.
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
وقع لي بسط بؤيد العبد.
مولانا.
وكل فعل الخالق بمرد.
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
وستنا وكرسا وبيت.
مولانا.
بها وسر كل حين جئت.
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
كالكلام بلغوني فما.
مولانا.
أحسن ما قال رجال سوما.
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
وأسهم ولم أكسر وأرى.
مولانا.
لي ولهم نفعا يزيل الكدر.
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
دعوت ربي أن يؤم الحكيم.
مولانا.
كل الورى ويحمدون سعي.
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
أسأله بذاته العلية.
مولانا.
وبصفات ذاته البهية.
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
يقضي الهوائج ويعلن المدى.
مولانا.
ويسلك العالم بنجر الرشد.
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
في به العلم وسنة التي.
مولانا.
أمتها الجهل ويعلي ملتي.
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
ساق لي اللطيفنا وكيكا.
مولانا.
رب أعطاني مقام كل
كن مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
وقد إيا سنة الأمين طريق القوم للقرون.
مولانا مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا.
فوجدت خبرا أن أهلي وأمه عافية للكل.
مولانا مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا.
سوى خليفتي ما أبد في مرر.
مولانا
أصحاب ربي الذي فوز المرر. مولانا
لا إله إلا الله محمد مولانا.
خير مريد لي وخير صاحبي.
مولانا
وخير سير وهو خير طالبي. مولانا
لا إله إلا الله محمد مولانا.
إن كنت قد أخذته فارحمه.
مولانا
واغفر له يا ربي ولتكرمه. مولانا
لا إله إلا الله محمد مولانا.
وعلم أولاده العلوم.
مولانا
وحدهم وارزقهم الفهوم.
مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا.
وعدهم سر الإمام الخاتم.
مولانا
وعمر نجل أجل وخادم.
مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا.
قرة عين بالبنين وارى.
مولانا
وبنته زهر خليلتي ترى.
مولانا
قرة عين بالبنين وارى.
مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا.
رأيت في المنام حبي ينتقل.
مولانا
بمزق الأعلى وسر ما نقل.
مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا.
فلتجمع عن شملي بهم في أرغدي.
مولانا
عيش وفرعي للعلوم يهتدي.
مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا.
ظهر من ربي جلال سرى.
مولانا
باركني ربي وخرقي رقى.
مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Sayyidina Muhammadu Rasulullah alaihi salam. Wada abin magana.
Na'am shi. Na'am shi.
Shehu ne ya kai waƙa ta.
Radiyallahu anhu.
Shi Shehu duk inda yake ilimi ne a wurin kowane magana ba bane.
Radiyallahu.
Wannan kasida abin da ta faɗa, Shehu ya ce a cikin kasidar ko a wata yake ta طهرني المولى لها وإلتي قد برئت قبل بلوغ العلوم واستوي الإربان كل القوم. Yace bayan Allah ya kan tilasta su da yin tafiya a cikin garuruwa saboda su wanke zuciya su samo ilimi. Amma ni ai na riga na yi wusuli, zuciyata ta wanku tun ban isa aure ba. Amma ba sa abin da ya Allah ya tura ni wannan tafiya ba.
Radiyallahu ta'ala.
Ba san dalili ba, ya sa ni tilas an yi wannan tafiya. Ba don wannan tafiyar da yi ba, waɗansu abubuwa duk ba za a ji su ba. A nan yake cewa akwai wani khalifansa Da ya bari a gida sunansa Ma'abdu. Ma'abdu ɗin nan ya daga cikin manyan mutanen Shehu. Shehu na auren 'yarsa sunanta Zara. Sannan ‘ya'yansa guda biyu, Umar Nyang da Baba Nyang, suna auren ‘ya'yan Shehu su biyun nan. Shi kuma kaji da kake khalifansa ne. Ya ba shi wani matsayi a cikin yabon da yake masa ɗin. Matsayin wannan, mu a ganinmu shi da ne kaɗai yake da wannan matsayi. Yana ce khairu muridin li wa khairu sihiri. Khairu muridin li wa khairu sihiri. Wa khairu sahibi wa khairu talibi. Yake wannan mutum yake magana sa a cikin muridaina yana daga cikin manyansu. A cikin masu karatu a wurina na ilimi yana daga cikin manyansu. Yace kuma khairu muridin li wa khairu sihiri wa khairu talibi. Khairu sihiri wa khairu talibi. Ya dai riga ya faɗa shi khalifansa ne. Ko in su zai ali kenan a gabansa. Shehu ya kuma abin mamaki, annabawa har isan wajen Allah, waliyai har isan su wajen Allah. Wani lokaci Allah yakan nuna su bayi ne wanda ake mallaka su. Mutum yana roƙon Allah, kar har ya je wajen wani wali ya roƙa masa Allah. Amma duk dai sai abin da Allah ya shi ke wa. Ita lokacin da shi ya roƙa wannan mutum yara, Allah ya ba su albarka, Allah ya ba su ilimi, Allah ya ba su kaza, Allah ya fifita su. Sai ce lokacin da nake musu wannan addu'a, akwai mata ta Zahara, aliyati tara qurrata aini ni ina wa ara. Ita ma ina roƙa mata Allah ya nuna mata ƴaƴa, Allah ya nuna mata farin ciki da samun ƴaƴa tare da ni. Ni ma in ga ƴaƴa, ita ta ga ƴaƴa, ni ma in ga ƴaƴa. Abun mamaki, wannan addu'ar ba a yi ta lokacin da aka har aka rasu ɗin ba a samu ƴaƴan wajen Zahra ɗin ba. Allah ya nuna wa kowa bawansa ne yadda ga dama. A cikin wannan har yanzu ya taɓa cewa Maryam ƴarsa ɗin nan da ke namiji namiji za a haifa, da aka zo aka haife ta ta mata, ya zo dukkan halayen ta halayen namiji ne. Saboda haka Allah ya abin da ya ga dama shi ke yi, fa'alu lima yuridu. Mu dai mun gode wa Allah da Allah ya ba mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ba mu Shehu Tijjani waliyai, ya ba mu Shehu Ibrahim a cikin siddiƙai. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Kar kai ta addu'a, kai ta addu'a kan neman wani abu, ba ka ga abun ba ka damu, kai waye? Allah ubangijin ka ne ko kai ne ubangijin sa? Saboda haka sai ka tattara masa in ka roƙa ka samu. Annabi ya ce duk wanda ya roƙi Allah ya samu. Wani Allah mai da addu'ar dama ka yi wa Allah laifi. Allah ya dube ka ya ce wannan duk abin da ba zan gafarta maka ba. Ko ka yi addu'a, ka yi addu'a kana neman wani abu. Sai Allah ya ce maka ga wawa, ba mun faɗa da kai wani ce ba zan gafara ba. Ce mana Na yafe. Lokacin da yake ba zai maka gafara ba, ka sani ne? Lokacin da yake ya yafe, ka sani ne? To dama ka in kai addu'a ka samu. Abin da kake neman gashi kuru-kuru a ɗauka a baka. Ko a ce maka za a mai da addu'ar da zai maka wata daraja a lahira. Allah ya ga dama sai ya yi, kai baka sani ba. Kai dai ka bawan Allah, ka roƙi Allah, Allah ya baka abin da kake nema. In kuma wani abin da ya fi alheri wanda ake maka ya baka, komai nasa ne.
Amin, amin Shehu. Ya koma ya yi. Ya je huta. Amin.
Allah Bakar.
Ai gashi nan. Malam.
A sa aka rama.
Ka amsa. Shi ne. Bismillah.
Aza ba cikin Tubawa suke ba?
Eh, shi ne nake masu sana'a ko Hausawa ne shi ake kira. Yau
Allah bare bare ma. Su ma Aza ne, su Malam Abubakar. Su ma Aza ne. Akwai ɗan uwansa a Girgir, Malam Abubakar. Na maka na. Yawancinsu akwai mahaddaci kuma 'yan ɗarika ne, kuma ba sa faɗa. Tubawa mafaɗaci ne, ɗan uwansu, amma su ba sa faɗa.
Su ne.
Su masu sauƙin zuciya ne. Na. Na.
Wai za a ɗaura aure da sunan namiji. Usama. Matar fa? Aisha Muhammad. Har bature shi ko?
Alhamdu da yake Gombe. Kawu kenan.
Sadaki nawa? To,
Salati Annabi goma goma. Za a ɗaura aure yanzu. Amin.
Magaji Kano.
Amin.
فإمساك بمعروف وتسريح بإحسان.
Amin. Amin. Fatiha.